Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Har ila yau, muna cikin karanto muku littafin Na Dawo, ci gaban jarrabar rayuwa, kashi na 11. Da kanshi ya mata wanka, ba ta wani hayaniya ko bige-bige, sai ciwon ya motsa mata. Sai da ya shirya ta cikin kayan bacci sannan ya ɗauko abinci ya bata, da mamakin sa kuma ta karɓa ta ci. Tana gamawa ya bata ruwa ta sha, kwantar da ita a jikinsa har sai ta yi bacci lokacin ƙarfe 11:30. Da ɗan dabara saboda kar ta tashi, haka ya samu ya kwantar da ita kan gadon tare da lulluɓa mata blanket. Ya cewa ta yi ta tashi zaune tare da fashewa da kuka. Addu'a sosai ya yi mata, ya rungume ta a jikinsa har sai da ta yi bacci. Fresh milk kaɗai ya sha sannan ya shiga ya yi wanka ya fito. A daidai lokacin wayar shi ta fara ringing. Ganin nambar Al'amin ce ya saka shi saurin ɗagawa. Yau ban samu na kira ba. Wallahi kuwa ba damuwa, na san abubuwan ne sai a hankali. Ya matarka, ya jikin Sabina? Sabina da sauƙi, yanzu ma ta samu bacci ba daɗewa. Allah ya bata lafiya. Ai za mu haɗu gobe ko? Yaushe za ka koma wurin aiki? Alamin kenan. Ni ina so mu haɗu ne saboda matsalar kuɗi, ba ni da kuɗi a hannu. Ga jikin Sabina ya matsa, ina tunanin ko zan ajiye aikina zuwa lokacin da za ta samu sauƙi. Haba Aiman, akan me za ka bar aikinka? Jinya fa ba ta namiji ba ce. To ya zan yi? Ban san wa zan ɗauko ya yi min jinyar Sabina ba. To ka kai ta gidansu mana har zuwa lokacin da za ta warke. Gaskiya ni kam ba zan iya ba, na fi so ta yi jinya a kusa da ni. A gidan ma ai za ka iya zuwa tunda duk gari ɗaya ne. Gaskiya a'a, kai dai ka zo zuwa goben sai mu san abin yi. To shikenan, Allah ya kai mu. Amin ya rabbi. Bangaren Sadiya kuwa kai tsaye gidan Momi Karima ta wuce. Aiko ta sha faɗa sosai dan ran Momi ya ɓaci. Bayan ta gama faɗanta kuma ta bar ta a nan tsaye. Zama ta kan kujera a haka har bacci mai nauyi ya kwashe ta. Me na miki? Me yasa kike shiga gona ta? Duba ki gani fa, gaba ɗaya komai na gona ta ya lalace. Ya kike so na yi? Dan Allah kar ki bari amfanin gona ta ya ƙare, domin idan na rasa to tabbas ba zan ƙara moruwa ba. Jin ana bugun ƙafarta ne ya saka ta buɗe idanunta da duk suka mata nauyi. Salati ta fara, gaba ɗaya ta haɗa zufa. Wai bacci ma kika zauna yi a nan? Ban san na yi bacci ba Momi. Sadiya, duba agogo ki gani, har 12:30 ta wuce, kin zauna nan kina fushi ko? Na yi tunanin tun ɗazu kin koma gidanki. Wallahi Momi bacci ne ban sani ba, kuma idan na koma ma ai sai ya tunanin na wani damu da shi ne. Shikenan, kar ki damu da shi. Kina nan zai je ya ta tarairayar kishiyarki. Yanzu shikenan sai in koma ma ina gani yana tarairayar mahaukaciya. Iye, lallai kin samu duniya. To wallahi da safe za ki tafi, ki koma gidanki, idan ya so ni na san maganin ita Sabina. Wallahi kar ki bari 8 ta yi maki a gidan nan. Tana gama faɗa ta wuce. Sadiya da ita ta bi ta kafin ita ma ta tashi ta nemi gurin kwana. Washe gari. Tun da ya sallar asuba ya fara karatun Alƙur'ani mai girma, bai ajiye ba sai da ya ga gari ya fara haske. Ya naɗe abin sallah ya haye kan gado tare da ƙurawa Sabina ido. Idon ta biyu ta kafe sa POP. Blanket ɗin ya ya ce sannan ya ɗago hannunta ya yi kissing. Wani santa ne ke ƙara ratsa shi, kallon ta yake. Har lokacin hannunta na cikin nashi amma kamar ma bata san an riƙe ba. Allah ya baki lafiya Sabina, ina matuƙar ƙaunar ki. Ina so in ga kin samu lafiya. Kwanciya yayi ya kafe ta da ido. A haka ya ji bacci na ɗan fuskarsa, kamar daga sama kuwa ya ji bugun gate. Kallon agogon yayi ya ga ƙarfe 6:30. Waye haka da safiyar nan? Shine abin da ya furta a ransa tare da tashi ya fita. Yana buɗe gate ya ga Sadiya a tsaye tana ta harare-harare. Ɗan murmushi yayi sannan ya ce, kin dawo kenan. Bata kula shi ba ta wuce ciki. Ya bi ta da murmushi sannan ya wuce shi ma. A falo ya ganta zaune ta kafa hannu a haɓa. Yana shigowa ta ɗan harare shi. Ka kyauta. Zama yayi yana sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, ki yi haƙuri Sadiya, ba zan iya barin Sabina a cikin halin da take ciki ba. Shikenan, shine abin da ta faɗa sannan ta wuce bedroom. Hawaye sharakaf a fuska ta ɗago ta kalli Daddy. Daddy, ni ba zan koma ba domin ba da aiki sai dukana. Dan Allah ka dai ce ya sake ni. Cikin murya ta rarrashi ya ce, ki yi haƙuri Firdausi. Kin san babu wani amfanin a sake ki dawo gida ki zauna, ga kuma yaro. Mu kanmu ai Hajiya ba za ta bar mu shaƙi iska mai daɗi ba tunda ya bata haƙuri, sai ki haƙurin ki koma ɗakin ki. Ko nan ɗan nan naki. Daddy, wallahi a nan ne yake nuna yayi nadama, amma da mun koma zai fara jibgata kamar Allah ya aiko shi. Daddy, dan Allah kai mishi magana ya sake ni. Idan ya sake ki me ribar ki? Shi zawarci daɗi gare shi? Kin ga ki shirya yanzun nan, mijinki na falo yana jiran ki. Momi ta yi magana sannan ta fita ta bar ɗakin.
Daddy haƙuri ya ci gaba da bata kafin shi ma ya fita ya bar ɗakin ta samu ta shirya. Ai tana ganin sun fita, ita ma ta ɗauki hijab da purse ta fito. Tana jin muryar Daddy a ƙaramin falo, sai kawai ta bi ta baya, ta bi ta kicin ta fice. Mai gadi na kallon ta amma babu damar ya hana ta. Kai tsaye gidan Aiman ta nufa hankalinta a tashe. Tana tsaye a ƙofar gidan tana knocking gate tana waige-waige kamar wani ya biyo ta. Aiman ne ya buɗe gate ɗin, da sauri ta faɗa a ruɗe. "Lafiyar ki kuwa?" Ya faɗa lokacin da ya rufe ƙofar. A daidai lokacin Sadiya ta fito cikin fushi. Cikin kuka Firdausi ta fara bashi labarin duk irin azabar da mijinta ke gana mata. Amma a haka Daddy ya dage sai ta koma. "Yanzu ina mijin naki?" "Yana gidanmu. Daddy ne ya dage wai in shirya in bi su. Ni kuma shine na gudo nan ba tare da sun sani ba." Kallon Sadiya yayi tare da faɗin, "Ki kula da Sabina, bara mu je mu dawo." "To shikenan, a dawo lafiya, Allah ya sa." Kallon Firdausi ya ce, "Mu je gidan." Tare suka tafi, ta shiga motar shi ya ja suka tafi. Sai ta tabbatar sun tafi sannan ta yi sauri ta koma cikin gidan, kai tsaye ɗakin Sabina ta nufa. "Munafuka, dama jira nake na samu dama ko yaya ne na hankaɗa ki waje." Sabina tana kwance a kan gado, idanunta suna kallon sama, gefen idanunta kuma hawaye ne ke zuba. Ɗago ta ta yi, haka ta riƙa janta har ta fita da ita waje. "Ki kama gaban ki banza, sakare mahaukaciya, wai dan na ce miki mahaukaciya shine har yake wulaƙanta ni. Ba haukan kike ba." Ita kwa Sabina wucewa ta yi, hankalinta ya yi gaba. Sadiya ta yi tsaki ta juya ciki. Masu sauraron mu, kuna jin baƙar muguntar da Sadiya ta koma yi. To, ku dai yi haƙuri ku ci gaba da bibiyan mu. Wannan labarin ana ci gaba da shi ne ana warware muku matsalolin. Za ku ji komai a gaba. Ku dai yi haƙuri ku kuma kai zuciya nesa. "Kenan ƙara ta kai gurinka?" Murmushi Aiman ya ce, "Ba haka ba ne Daddy, amma bai kamata a saka Firdaus ta koma gurin mutumin da bai san darajar aure ba." Ɓacin rai Habib ya miƙe tsaye ya nuna Aiman da hannu. "Malam, kar ka ƙara cewa ban san darajar aure ba. Ni da na auri guntunka sai da ka gama lalata ta sannan ka bar ta, kai me yasa baka aure ta ba? Ka ji ko Daddy? Ka ji abin da yake faɗa a gaban ku. A haka za a ce Firdaus ta koma gidansa? Malam, wallahi ina ganin mutuncinka. Kafin na keta shi ya kamata ka shiga hankalinka. Idan kana ganin mutuncina ai ba za ka ce na yi lalata da ita ba. Kuma har a gaban mahaifanmu. Gaskiya ce dole na faɗa domin rufa-rufa aka min aka aura min macen da ta gama iskancinta." Hannu Aiman ya ɗaga ya sharara masa mari. Aiko ya taso, Daddy ya yi sauri ya riƙe shi tare da faɗin, "Kada ku yi min faɗa a nan. Aiman, dan Allah ka sassauta." "Daddy, wannan wallahi ba shi da mutunci, don haka bai dace da Firdausi ba. Kawai ya sake ta tunda ba shi kaɗai ne namiji ba." Daddy ne ya sake shi. Shi ma ya nuna Aiman ya ce, Wallahi baka mari banza ba, akan Firdaus zan rama duk irin abin da kuka min. Kuma wallahi ba zan sake ta ba. Idan kun ga dama ku dawo da ita, idan kun ga dama ku bar ta. Sannan na rantse ba zan sake ta ba sai lokacin da na ga dama. Sai lokacin da na gama gana mata azaba. Yana gama faɗa ya kama hanyar fita rai a ɓace. Da sauri Aiman ya ce, "Kada ka sake ta, ni kuma ina mai rantsuwar ko kotu sai ta raba aurenku. Wallahi Firdaus ta bar aurenka har abada." Juyowa ya ce, "Shikenan, da ni da kai zan ga wa zai yi kafara." Yana fita Aiman ya dafe goshi da hannunsa. Wannan wani irin bala'i ne? Mutum ya zo ya zame mana annoba. Mommy ta ce, "Aiman, na ji daɗin zuwanka wallahi. Dama ina ta tunanin halin da Firdaus za ta shiga idan ta koma gidan wannan mugun." Daddy dai zama ya kasa cewa komai. Zama Aiman ne ya ce, "Daddy, ni zan iya da shi. Duk abin da yake takama da shi na dame shi na shanye. Aiman, ina so a bi wannan abin da sauƙi domin na ga yana neman yi mako sharri." "Kar ka damu Daddy, ta Allah ba tashi ba. Ni zan tafi saboda na bar mara lafiya a gida, amma duk abin da ake ciki ke Firdaus zan baki namba ta sai ki sanar da ni." Kai kawai ta gyaɗa tana goge hawaye. "Wace ce ba ta da lafiya?" "Sabina ce." "Subhanallah, me ke damunta?" "Daddy, matsalar ƙwaƙwalwa ce." "Ya salam, amma kun tuntuɓi Yaya Murtala?" "A'a, mun je asibiti dai har an rubuta mata magani." "Allah ya bata lafiya, insha Allahu za mu samu lokaci mu leƙo sai mu duba ta." "Amin ya rabbi, na gode Daddy." Tashi ya fita, Firdaus ta biyo shi a baya, yana ƙoƙarin buɗe mota ta yi masa magana. Juyowa ya kalle ta, ta ce, "Yaya, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." "Amin Firdausi." "Babu komai, Allah ya kiyaye gaba." "Amin. Amma yaya, wace ce Sabina? Ban gane ta ba." "Matata ce ita ma." "Allah sarki, ina gefe mugun nan baya bari ko waya na riƙe, shi yasa ban san an yi bikin ba. Allah ya bata lafiya, insha Allah zan zo. Ina ne gidan nata?" "Amin ya rabbi, gidana dai da kika sani duk tare suke. Zan samu in zo insha Allahu. Allah ya bata lafiya." "Amin ya rabbi. Koma cikin gida."
Lokacin Daddy ya shiga ɗakin sa Firdaus ta zauna ta kalli Momi. "Momi, har yanzu ina son Yaya Aiman." A jiya zuciya Momi ta yi sannan ta ce, "Firdausi, daina wannan maganar, kina da aure fa. Tabbas Aiman mutumin kirki ne. Kuma ni zan yi alfahari ya zamo miji a gare ki, amma ina ganin kamar ya miki zarra. Insha Allah wata rana sai na kasance mata a gare shi. Momi, ki ci gaba da min addu'a. Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin ya rabbi. Umma, ni zan tafi," ta faɗa tana ƙara goge hawayen idonta. Umma hawayen take gogewa kafin ta ce, "Sajida, dan Allah ki haƙuri, na san na yi maki laifi." "Ba laifinki ba ne Umma, ki daina ɗora wa kanki. Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi." Nazir ne ya shigo ya karɓi trolley ya ce, "Shikenan, idan kin tafi ba lallai mu sake ganin ki ba tunda kun gama karatu." "Ha ba dai, insha Allahu za mu ci gaba da zumunci da Umma. Direba da ya zo ɗaukar ki yana jiran ki a waje." "To Umma, na tafi, sai mun yi waya." "To Sajida, Allah ya sauke ku lafiya, kina zuwa dan Allah ki kira ni." "Insha Allah zan kira ki." Umma bata yadda ta raka ta har ƙofar gida ba domin ita ma kukan neman kubce mata yake. Haka Sajida ta tafi tana kewar su, a cikin mota ma babu abin da ke banda hawaye. Yana fitowa daga mota yana ƙoƙarin shiga don ya buɗe gate, sai wannan maƙocin mai gadin nasu ya taso. "Yallaɓai, dama ina so na faɗa maka saƙon da mai gadin gidanka ya bani." "Ok, ina sauraron ka." Labarin komai ya bashi sannan ya ƙara da cewa, "Amma ka yi haƙuri yallaɓai, gaskiya matarka akwai cin fuska da kuma wulaƙanci. Gashi wallahi haka suke kwana da casu a gida lokacin baka nan. Ka yi haƙuri, ni na faɗa maka ne don ka yi wa tufkar hanci, domin unguwar nan sauran mutane zaginta suke, duk da cewa ba unguwa ba ce mai hayaniya." "Babu komai, na gode sosai." Yana faɗa ya saka key ya buɗe ƙofar ya shiga, sannan ya buɗe gate ya shigar da motar. Yana yin fakin ya fito ya nufi part ɗinsu. Da key ya yi amfani gurin buɗe ƙofar, yana shiga ta fito daga kicin tana sakar masa murmushi. Bum short ne a jikinta sai vest. "Barka da dawowa abin alfahari na." "Barka dai." Yana gama faɗa yayi ɗakin Sabina. Aiko sosai hankalinsa ya tashi. Tana nan tsaye sai gashi ya fito. "Sadiya, ina Sabina ne?" "Sabina kuma? Eh, na ga ba ta ɗakinta." "Gaskiya ni ban sani ba." "Kamar ya baki sani ba, bayan a gidan nan na barta, kuma ita ba wani yawo take ba?" "Gaskiya ni ban sani ba tunda ina ɗakina." Har zai ƙara magana kuma sai ya fasa ya fice kawai. Gidan da ke jikin nasu ya tambayi mai gadin ya ce ko ya ga fitowarta, ya ce ya gani amma ya ga matar gidan ce ta fito da ita. To yana tunanin ko mahaukaciya ce ta shiga shine ta kore ta, amma gaskiya ban ga inda ta yi ba domin ta fito da ita kenan ne kuma Hajiya ta kira ni za ta aike ni. Aiko ya riƙa bi yana tambayan mutanen layin amma kowa ya ce bai ganta ba. Da sauri ya koma gidan ransa a ɓace, yana shiga tana waya tana ƙyalƙyala dariya. Ganin shi ne ya saka ta yi saurin katse wayar. "Ina kika kai Sabina?" "Ta ya za ka riƙa yi min tambayar da bani da amsa? Ina kuma zan kai ta? Ni ban san ta fita ba." Ransa a ɓace ya ƙarasa gaban ta ya ce, "An tabbatar min da ke kika fitar da ita. Ki faɗa min ina kika kai ta." Ya magana cikin tsawa. Kallon shi ta yi idanunta cike da hawaye ta ce, "Yayi Aiman, kana tunanin zan iya fidda Sabina? Ko dan na ce bani zama da ita, ba wai ina nufin in fidda ta ba. Ka san wace ce Sadiya kuma kai zaka ba da shaida a kaina." Sunkuyar da kai ta yi tana hawaye, ɗago fuskar ta yana goge mata hawayen kafin ya ce, "Ki haƙuri kin ji, hankalina ne ya tashi, shi yasa na faɗi hakan. Amma ke ma idan kina kuka hankalina zai ƙara tashi." Rarrashin ta yi ta ɗaura kanta a kafaɗarsa tana hawaye. Da ƙyar ya samu ya shawo kanta kafin ta daina kukan. Sannan ya lallaɓa ta ya fita. Yana driving a cikin unguwar yana kallon hanya ko Allah ya sa a ganta. Amma ina, babu Sabina, babu wanda ya ce ya ganta ma. Tun bayan wannan mai gadin. Wayar shi ya fiddo ya kira Al'amin. "Kana gida?" "A'a, bana gida, ina office. Mene zai zaunar da ni a gida a wannan lokacin? Sai dai in weekend." "Kaga, ni ba dogon bayani nake so ba. Bara na zo office ɗin naka." "Ok, sai ka zo." Juya kan motar shi yayi ya wuce. SA Motors inda Al'amin ke aiki. Shi kaɗai ne a zaune a office ɗin. Yana ta danne-danne a laptop ɗin gaban shi. "Ya na ganka a cikin damuwa? Ni ma daman daga office cewa nai gidanka zan wuce, sai kuma kai min waya ka ce za ka zo nan." "Al'amin, ina cikin damuwa wallahi. Ka san Sabina ta ɓata kuwa? Na yi nema har na gaji wallahi." "Ikon Allah, to garin yaya hakan ta faru?" "Na je gidan Baba Hassan na bar ta ita da Sadiya a gidan. Ina dawowa kuma babu ita, Sadiya ta ce bata san inda ta shiga ba." "Ya salam, amma ka duba ko ina a gidan?" "Wallahi babu inda ban duba ba. Cikin unguwa ma na yi yawo har na gaji." "Amma daman tana iya ƙoƙarin fita?" "Ba taɓa yi ba. Ita fa kullum a kwance take ko a zaune. Wani lokacin shiru zaka ga ta yi, wani lokacin kuka za ta yi. Sai kuma ɗakin nata shine take yawan hargitsawa. Amma kaga Ba na kulle ƙofar kuma ba ta taɓa yunƙurin fitowa ba. Da daddare kuma kaga da ita nake kwana saboda akwai maganin da nake bata. Ko babu magani kaga bai kamata na bar ta ta kwana ita kaɗai ba. Shiru Al'amin yayi na wasu lokutan kafin ya ce, ka tuntuɓi iyayenta? Ɗagowa ya kalli Al'amin kafin ya ce, ta ya za ta tafi har Nasarawa GRA? Ba ta da lafiya fa, ko ka manta brain problem ne? Duk da haka Aiman, ka tuntuɓe su domin a rashin tayi akan bar arha. Ni fa tunda na dawo ban je gidan ba ma. Ba su san mun dawo ba. Wallahi na sha'afa, kuma yau ai kwanan mu 4, ba wani daɗewa muka yi ba. Duk da haka ya kamata a ce sun sani. Idan ba damuwa mu je ka raka ni gidan yanzu. Gaskiya kam, amma ka jira ni ɗan ƙarasa aikin da nake. Wani irin jira? Dan Allah ka taso mu je, idan ka dawo sai ka ƙarasa ɗin. Aiman ya faɗa yana miƙewa tsaye. Shi ma Al'amin rufe laptop ɗin yayi, sannan ya ɗauki wayoyinsa suka fita. A nan ya bar motarsa suka shiga ta Aiman ɗin. Yana cikin driving Al'amin ya ce, gaskiya Aiman ya kamata ka sayar da wannan motar domin duk matarka ta lalata maka. Ɗan gajeren tsaki ya ja sannan ya ce, kana da matsala wallahi, amma dai ka san ba wannan ne a gabana ba a yanzu. Ina ma nake kuɗin da zan canza mota? Kaga dan Allah kar ka saka raina ya ɓaci. Dariya Al'amin yayi yana faɗin, mijin mata uku, Allah dai ya biya. Banza Aiman yayi da shi, bai sake cewa komai ba. A daidai ƙofar katafaren gate ɗin gidan Sabina yayi parking. Ba sai mun shiga da mota ba tunda fitowa za mu yi ba zama ba. Eh to mu fita ɗin. Aiman shi yayi knocking gate ɗin. Suna nan tsaye mai gadi ya buɗe gate. Bayan sun gaisa Aiman ya ce, ko masu gidan suna nan kuwa? Eh suna nan, bismillah. Shi ya raka su har cikin gidan sannan ya juya gurin aikinsa. Suna zaune a fat ɗin suna ƙara ƙarewa falon kallo domin duk sun ga ya canza. Budurwar ta fito daga bedroom ta kalle su tana ɗan murmushi. Sannun ku da zuwa, shine abin da ta ce tare da zama kan kujera. Amma mama bata nan ne? Oh mommy, wallahi bata nan, ta je shopping. Gashi bata daɗe da tafiya ba. Sai wani murmushi take tana ɗan iya yi. Ita a dole ta ga haɗaɗɗun samari. To Sabina bata zo ba? Sabina kuma wace ce Sabina? Da mamaki Aiman ya kalli Al'amin. Sai Al'amin ya ce, Sabina yarinyar gidan nan. Ok, ko maybe kana nufin wanda suka sayar mana da gidan. Sun sayar da gidan nan kenan? Eh gaskiya yanzu mu ne a ciki. Dan satin mu 2 ma kacal a nan. Ikon Allah, ko kin san inda suka koma? Gaskiya ban sani ba, amma bara na kira momi na ji. A gaban su ta kira momin amma ta ce ita ma bata sani ba. Hankalin Aiman a tashe suka tashi. Dan Allah ko zan iya samun numban ka? Idan ya so, in na samu inda suka kom. Bata ƙarasa maganar ba ya katse ta da cewa babu buƙata. Yana faɗa ya shiga mota. Al'amin ma shiga yayi, a zuciyarsa yana faɗin Aiman mai farin jini. Yanzu ya zan yi Al'amin? A ina zan ga Sabina? Ga maganin ta ba a son ta saɓa lokaci. Aiman, dan dai baka yarda da laifin Sadiya, amma gaskiya tana da laifi fa, kuma dole ka tsare ta ta faɗa maka inda ta kai Sabina. Ni bana zargin ta akan ɓatan Sabina. Ai dama baka zargin ta akan komai, shi yasa kullum take ƙara kashe ka. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.